Na yi mamaki lokacin da na san wanda wannan abin, amma dai wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Ci gaban nan kuma ba tun yanzu yake ba. Wai na ga an fassara WhatsApp da Hausa. Yanzu za ka iya amfani da WhatsApp ɗinka da yaren Hausa, kuma sannan za ka iya mai da shi Hausa domin ka fahimci abubuwa da yarenka, domin akwai Hausawa da yawa waɗanda suke amfani da WhatsApp a duniya. Hausawa da yawa, duk da cewa kowace nahiya ana yin amfani da WhatsApp, kuma ƙasashe da yawa suna amfani da WhatsApp, duk da cewa akwai ƙasashen da ba sa amfani da shi, amma dai ƙasashe da yawa suna amfani da WhatsApp. Na yi mamaki da na gani an fassara WhatsApp da yaren Hausa. In dai kuma kana Najeriya, kana nahiyar Afirka, za ka iya yin amfani da yaren Hausa a kan WhatsApp ɗinka. Kai tsaye bari mu shiga cikin WhatsApp domin mu samu mu nuna muku yanda za mu sauya WhatsApp ɗinmu zuwa yaren Hausa. A wannan bidiyon, kar ka manta ka danna mana subscribe idan baka danna subscribe ba. Kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ka kasance da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta kuma sannan ka danna mana alamar like idan bidiyon ya burge ka. Kuma sannan za ka iya bibiya ta a Instagram, za ka ga link a ƙasan description wanda za ka ga an saka maka Instagram, za ka yi clicking akan shi, kai tsaye zai kai ka zuwa profile ɗina na Instagram. Kai tsaye za ka iya following ɗina a can da dai sauran social media wanda za ka gan su akan wannan channel ɗin. Yauwa, kai tsaye bayan mun shigo WhatsApp, domin mu je mu maida WhatsApp ɗinmu zuwa yaren Hausa, kai tsaye za mu taɓa wannan dot ɗin guda uku na saman nan haka. Yauwa, bayan mun taɓa wannan dot ɗin, sai mu taɓa wannan setting ɗin kamar haka. Yauwa, bayan mun taɓa setting ɗin nan, yauwa, bayan mun taɓa setting ɗin nan, sai mu zo ƙasa kamar haka. Yauwa, gashi nan daga nan ƙasa za ka gani, ga nan app language, gashi nan za ka gan shi a nan wajen, ga nan app language, za mu taɓa shi kamar haka. Yauwa, bayan mun taɓa shi, gashi nan, abin mamaki, ka ga ga Hausa nan, wannan shine Hausa. Bari mu taɓa Hausa domin mu ga abin da zai sauya mana. Yauwa, gashi nan. Bari mu fara daga nan sama, ga nan ya nuna mana saituna, ga nan asusu, ga nan hirarraki, gashi nan sanarwa, ma'aji data, ma'aji da data, ga nan yaren manhaja, ga nan taimako, gayyaci wani aboki. Gashi nan abubuwan da WhatsApp ya fassara mana. Amma dai za mu iya shigowa kamar haka. Ga nan da fari ya saka mana, gashi nan wajen hirarraki, ga nan status, ni ma dai ya rubuta mana shi da Hausa. Ga nan nan wajen kira, shi ma gashi nan ya rubuta mana shi da Hausa. Ga nan shi ma status ya rubuta mana shi da Hausa. Ga nan wajen ya taɓa taɓa don saka sabon status, gashi nan. Nan wajen gashi nan za mu iya taɓa, bari mu taɓa kuma za mu tura saƙo mu gani. Ga nan daga ciki ya saka mana saƙo. Wannan fassara ce wacce aka yi wa WhatsApp. An fassara Facebook, yanzu kuma ga WhatsApp shi ma an fassara shi, wanda za ka iya yin shi da yaren Hausa. Ko me wani amfani za ka iya shi da yaren Hausa. Yau ɗan uwa, kar ka manta, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ka kasance da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.